أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Da farko suna na Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu tattauna da mai girma da babban daraktan harkokin addinai a jihar Kaduna, da za mu saurari sunan shi da cikakken tarihin shi. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Masu saurare na a wannan shafi mai albarka, ni dai sunana Muhammad Jamil Abubakar, wanda aka fi sani da Albani Samaru Zaria. Kuma a nan inda muke fira da kai, a wannan gida da ke jikin wannan makaranta aka haife ni, kusan a ƙarshe-ƙarshen shekara ta 1980. An haife ni a wata yammacin wata Laraba, kamar yadda ake gaya mu. Mahaifina, kamar yadda kake gani, sunansa Malam Abubakar mai 'yan makaranta, ko ka ce Malam Garba mai 'yan makaranta, duk wanda ka tambaya a nan lardin ya san wannan sunan, sananne ne. Bisa yadda al'ada take gudana, na fara karatu a gida don mahaifinmu mahaddacin Alkur'ani ne kuma marubucin Alkur'ani. Na fara karatu na allo, amma ba bara ba, karatun allo. Na yi shi a gidanmu, wanda na san lokacin kusan na haddace hizbi 30 da karatun warshi da ake cewa na gida. Lokacin ban san wata kalma da ake ce ma kalmar tajwidi ba. Wani cikin yayyinmu ya yi karatu alhuda-huda, sai ya zo da wani littafin Hidayatul Mustafid. Muka fara karanta tajwidi, yana koya mana. Muka yi shi. Daga nan sai na fara sha'awan komawa karatun Hafsu yadda ake faɗa. Cikin yardan Allah, Allah ya haɗa ni da Sheikh Sa'id Yunus Zaria, wanda na yi shekara 6 ina ba da haddan Alkur'ani, na haddace Alkur'ani gaba ɗaya. Kuma na dawo na koyi tafsirin Alkur'ani. Farko wanda na fara koyi tafsirin Alkur'ani a wajen shi daga suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nas mahaifina ne. Kamar yadda ka sani, duk wanda ya taso zai irin wannan karatuttukan irin su Akhdari, Ishmawi, Izziya, Risala, duk wayannan littattafan mun yi a gida a wani ɓangare irin na askari shi ma. Sannan kuma mun yi karatuttuka a cikin gari, nake gaya ma garin da aka haife ni, a wajen maluma da yawa. Akwai su Malam Talhat wanda na yi karatun Muwatta Malik a wajen shi, da askarin ma, da wani ɓangare na manya-manyan littattafan fikihu. Akwai su Malam Awwal, na yi karatun nahawu da Arabiya da balaga a wajen shi. Bayan daga nan na je Jami'ar Ahmadu Bello, na yi karatun abin da ya shafi tsangaya, abin da ya shafi ilimin addinin Musulunci da harshen Larabci a mataki na ƙaramin digiri. Cikin yardan Allah na samu ci gaba har na yi karatuna na digiri a tsangaya ta koyar da ilimin tarbiyya da ilimin addinin Musulunci. Bayan nan na tsallaka na je ƙasar Masar, cikin yardan Allah shi ma na yi karatu a wajen. Kuma Allah ya albarkace mu da halartar majalis na manya-manyan malamai irin su Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, yana nan a raye a ƙasar Masar. Akwai irin su Sheikh Ali Juma'a, wanda kullum da a masallacin Azhar duk Juma'a yana yin tafsiri. Akwai malamai dai da yawa. Akwai madiyafa wanda duk wani wanda ka sani ya zauna zai gaya maka waje ne wanda in ka je za a fara karatu tun daga bayan sallar asuba har wata asuba. Wannan malamin zai fita, wancan malamin ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga. So bayan wannan, zan ce maka a taƙaice dai, zan ce maka wannan shine abun da na sani a kaina. Kuma bayan haka na yi tafiye-tafiye, misali da duk satin duniya na kusan shekara 3, Juma'a, Asabar, Lahadi za ta riske ni a Kano. Akwai malaman da da yawa na yi karatu a wajensu, akwai wanda na halarci majalisansu, musamman Usman bin Affan, lokacin da aka fara kutubu sitta na tsakanin Maghrib da Shayi a tsakanin azuhur da la'asar, kusan mu muka buɗe shi. Tafsiran Malam Jafar na tasirantu da shi saboda a wayannan shekarun ba ran da yake wuce ni, kuma karatun shi na Asabar da Lahadi a Dorayi shi ma ina halarta, da dai malamai da yawa, wanda akwai Malam Kabiru Gwani ake ce masa, shi ya koyar da ni ilmul qira'at a gidan shi na Dorayi, wanda bayan sallan asuba za mu je, daga nan kuma mu wuce Rijiyar Lemo, shi ma mu je mu karatu, mu dawo Usman bin Affan, in an tashi mu je biyu ke. Haka dai rayuwar ta gudana har aka tashi aka bar wannan rayuwar kuma aka koma wata ƙasa wanda baka san kowa ba. Yawancin wanda ka haɗu da su a can ka haɗu da su kuma kuka saba kuka zama 'yan uwa. So bayan haka Allah ya albarkace ni da aure, ina aure da mace ɗaya kuma ina da 'ya'ya guda biyu. Akwai Abubakar, shine yarona na farko, akwai yarona na biyu shine Usman. So a yanzu maganar da nake maka ita kaɗai ne da kuma 'ya'yanta su biyu.
To Allah ya musu albarka.
Amin, amin.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji kamar yadda ake faɗa, za mu so mu ji wane shekara ne mai girma gwamnan jihar Kaduna ya baka wannan matsayi.
Eh, alhamdulillah, mai girma gwamna ina jin tun matsayi kusan biyu ya bani, wanda wa'innan na san ya bani lokacin ya bani SE akan Islamic Organizations, wato ƙungiyoyin addini kenan. Ina jin tsakanin kamar wajen 2007 ne.
17.
2017, afwan, 2017 lokacin mai girma gwamna ya naɗa ni, kuma cikin yardan Allah wannan tenuwan ta ƙare, aka zo 2019 kuma watan June, 9 ga watan June, Malam ya ƙara naɗa ni a matsayin babban darakta na mai kula da harkokin addinai na jihar Kaduna.
To ranka ya daɗe, a wannan kujera da kake kai, shin wane irin ƙalubale kake fuskanta?
Eh, ƙalubale dole ka fuskanta, ni a wajena ba sabo ba ne. Dalili, ni tun da na taso, tun ina primary school aka wakilta na a matsayin wakilin MSS, na sha gwagwarmaya. Na zo secondary school tun ina JS3 na zama assistant amir a secondary school. A jami'a na riƙe muƙami na da'awa officer, a faculty na na yi chairman na shura, mu muke zaɓen waye shugaba. In ka kalli ƙungiyar addini wanda a lokacin nake ake jingina da ita, za ga har youth leader na yi nasu na ƙasa, kuma har yanzu ba su canza ni ba. Na yi state youth leader, na yi sakataren majalisar malamai na jihar Kaduna, har yanzu za ka ga akan haka nake. So za ka ga akwai gwagwarmaya sosai duk shugabanci, duk mutumin da Allah ya ɗora shi akan hanyar ta shugabanci sai ya yi haƙuri, kamar yadda Imamu Hassan al-Basri yake faɗa, ya ce duk wanda ya ce zai shugabanci mutane sai ya sadaukar da wani ɓangare na mutuncinsa. Dalili ma'ana kenan sai an ci mutuncinsa, sai an masa ƙarya, sai an masa ƙazafi, sai an masa abun da ba daidai ba. So akwai ƙalubale. Na babban ƙalubalen da zan na fi fuskanta shine ga 'yan uwana almajirai. Abun da suke ɗauka wasu, ba duka ba. Daga lokacin da aka ce ka zama DG, to kai wani mai daloli ne a aljihunka da za ka yi ta raba ma mutane, ko kuma duk abin da suka kawo wajen ka kai kun fa yakunu ne, kawai yanzu abun zai tabbata.
Na'am.
Sannan na biyu, akwai wanda ba su fahimci ina aka dosa ba akan abubuwa da yawa. Bari in kawo maka misali. Ban taɓa shiga hali ba mai tsanani da na zama DG kamar lokacin COVID-19. Za ka ji mutane da yawa lokacin da muka fara bayani akan COVID-19, mun tara malamai, mun tattauna da su, mun samu matsaya, amma wasu da suka fito sun ɓalle. Za su faɗi maganganu da yawa. Wani ya ce maka hana sallah kuke, ba ku son a yi ibada. To wannan musulmi ne zai hana sallah? Babu shi. So kaga akwai ƙalubale. Na biyu, ƙalubalen shine ya za ka yi ka haɗa tsakanin ƙungiyoyi mabambanta. Misali kamar ƙungiyar ɗariƙa, ƙungiyar Izala. A ɗariƙar ma akwai Fitiyanu, akwai Munazzama, akwai Khuddamu, akwai za ka same su da yawa. A Izalar za ka samu akwai mabiya Kaduna, akwai mabiya Jos.
Jos, eh.
Ma'ana akwai wanda suke ganin shugaban malamai ne a sama, akwai wanda suke ganin shugaban ƙungiya ne a sama. To in ka dawo ga 'yan uwa abokan zaman mu Kiristoci wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya haɗa mu, dole mu zauna tare, kuma ni dukkansu ana buƙatar musu adalci.
To wannan abun yana cikin abun da in na tuna shi ko bacci nake sai in tashi na zauna. Saboda Allah zai tambaye ka, Allah ba zai tambaye ni ƙungiyar Izala kaɗai ba, Allah ba zai tambaye ni ɗariƙa kaɗai ba, Allah ba zai tambaye ni musulmi kaɗai ba, Allah zai tambaye ni Kiristoci, Allah zai tambaye ni musulmi, zai tambaye ni ɗariƙa, zai tambaye ni Izala.
Duka.
So idan na kuskura ban ma kowanne ɓangare adalci ba, Allah zai tambaye ni. So wannan ya fi kowanne abu zama ƙalubale. In ka jawo nan wannan zai ce kaza, in ka jawo can wannan zai ce kaza. Musamman in kafin a baka muƙami an san ka a wani ɓangare.
Ɓangare na haka.
To idan ba sa'an gaske kai ba, to akwai mutanen da kullum su suna kallon ka a wancan matsayin ne.
Mm.
Ya kamata kuma su gane a'a, yanzu ba wancan rigar kake ɗauke da ita ba, yanzu kana ɗauke da rigar da kana son kowa ya yarda da wannan rigar da ka sa da ita.
Mm. Ka haɗa eh.
Dole shugabanci nadama ne, khasara ne, sai in mutum ya yi adalci. So saboda haka babban ƙalubalen da muke fuskanta shine irin wa'innan da yawa al'ummar musulmi in abu ya zo, ku yi haƙuri. Wani lokaci malaman ba za su yi nazari ba ko su bincika sai su faɗi magana, kuma maganar daga ƙarshe aka yi bayani sai ta zama ba haka ba. To kuma a lokaci ɗaya za ga Allah ya haɗa ka da wasu mutane daban da da baka mu'amala da su. Sai ka ji ashe su wanan nan mutanen kirki ne, ashe su wanan nan suna da fahimta, ashe su wanan nan kaza ne, sai ka rungumi al'umma gaba ɗaya sai ka tafi da su.
Mm.
To ƙalubalen da muke fuskanta shine al'umma su fahimci me nufin mu, me manufar mu. Yanzu kaga kamar halin da zaka ji kullum abin da nake ce ma malamai, ina roƙon su dan Allah, dan girman Allah, dan darajar Allah, saboda martabarsu da matsayinsu. Ba zuwa za ka yi ka tilasta su ba, sai dai ka roƙe su.
Mm.
Saboda mutanen da aka sani ni aiki da su mutane ne masu daraja, mutane ne masu matsayi, su ne fitilla a cikin al'umma, ba gama garin mutane ba ne. An ce maka malamai ne na addini, malaman addini, shek wane, Ustaz wane, malam wane, Alaramma wane, pastor wane, bishop wane, ko ba haka ba, duk irinsu ne.
Mm.
So dole akwai ƙalubale, amma abin da na yarda da shi shine in mun ji tsoron Allah, mun yi tsakaninmu da Allah, Allah zai ba mu mafita.
Na. Ranka ya daɗe, wani irin janyo hankali za a yi kamar yadda kwanan nan muke ganin cases na coronavirus yana daɗa ƙamari, wani irin janyo hankali?
Ai ba COVID-19 ba ma, harkokinmu gaba ɗaya ta al'umma tana buƙatan saiti da jan hankalin al'umma.
Mm. Na.
Misali zan fara kamar ni matsayin da na kai matsayi ne da ake gani na siyasa.
Mm.
To abin da nake jan hankali kullum 'yan uwa malamai da waye shine ba za ka iya gyara ba in baka shiga tsarin ba. Ba za ka taɓa gyara ba.
Mm.
Idan muka ce shugabanci mun ɗauke shi daga mutane na gari masu mutunci, mun mayar da shi a wajen wasu mutane da ba su da mutunci, to waye shugaba?
Oh.
Wa zai shugabanci al'umma?
Mutanen da ba na kirki ba shi.
Waye murshidinsu? Dole mutanen kirki su yi haƙuri su shigo a harka na shugabanci, a ci gaba da hakan da daɗi babu daɗin har Allah ya sa lokacin da generation za mu samu sabon generation da al'ummarmu za su ci gaba. Amma ina rantse ma da Allah, abin da nake gani ba kowa ke gani ba.
Mm.
Abin da gwamnoni suke kallo ba kowane mutum ke kallo ba. Idan mutanen kirki suka janye game da al'amarin siyasa, to al'amarin ya lalace. Kuma harka ta COVID-19 wannan abu ne wanda ina roƙon malamanmu su sa nazari sosai, su sa fahimta sosai, su kalli babu inda muke tutiya da shi irin masallacin Makka da Madina. Za ga har yanzu ba wanda ya hana sallah, amma a tsari suke, a tsare suke saboda kare rai da mahimmancin rai.
Mm.
Malami fa ko pastor ko bishop ya tabbata idan ya sa wani ya rasa ransa ta dalilinsa, me zai gaya ma Allah? Ran mumini, kai ran musulmi annabi ya ce.
Mm.
Rai shi kai ran ma wanda ba musulmi ba rai ne wanda yake da yana da mahimmanci a wajen Allah.
Mm.
So saboda haka ne abin da nake kira shine mu ji tsoron Allah kuma mu yi abin tsakaninmu da Allah. Ko da kana tunanin abin da gwamnati take ba gaskiya ba ne, ka yi ɗa'a abin da ta ce ɗin, Allah ba zai kama ka ba, zai kama su da laifi.
Mm.
Dan duk wanda ya zalunce ka, Allah Subhanahu wa ta'ala zai bi maka haƙƙinka.
Mm.
So ni a ganina shine duk abu in ya zo mu yi mai kallo ba kallo guda ɗaya ba, mu kalle shi na farko, mu ƙara mai kallo na biyu, mu yi kallo na uku, sannan sai mu yi magana. Amma duk abin da zai zo ba mu yi nazari ba, za mu yi magana, za mu faɗa cikin haɗari.
Na'am. Karamakallah, matsayinka na wanda ya yi karatuttuka daban-daban kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka yi haddan Alkur'ani. Za mu so mu ji mata yassar walau aya au ayatai. A ɗan karanta mana.
To ni abin da nake gani Gaskiya ne, ba abin da na fi so kamar Alƙur'ani. Duk wanda ya san ni ya san harkar da na taso. Na taso akan harkar Alƙur'ani ne gidanmu. Yanzu maganar da nake ma ban taɓo nan ba ne, kuma babban kuskure ne a ce ban taɓo. Harkar Ƙur'ani da kake ji ita muka taso a kwamitance irin wanda ake yi tun ina floor member, na zama PRO, na zo na zama sakatare, na zama ma'aji, na zama coordinator, na zama chairman a local government dina, na je na yi alƙalanci a matakin jiha kusan shekara 8. Sannan kuma Allah ya zo ya ɗora mun ma ni ne mai gudanarwa, shiryawa da gudanarwa a faɗin jihar Kaduna. So kaga harkar babban harka ce. To kuma ƙira'a da ka bar ni ba dole sai na maka karatu ba. Wata rana za mu haɗu insha Allah.
Ok, to da na so saboda a shajja'a mutane da su.
Kar ka damu. Insha Allah za ka ji wata rana.
To insha Allah.
Da yardan Allah.
A cikin shirin namu na baƙonmu na makon da muke yi duk sati, yau Allah ya sa mun yi tattauna da babban darakta na harkar addinai a jihar Kaduna. Muna godiya da wannan dama da aka ba mu, da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa, a jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya.